Saboda wannan littafi sunansa Dala'ilin Nubuwa. To wannan Dala'ilin Nubuwa ɗin nan shi ma ya faɗi darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda aka haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yadda Sayyidatina Amina irin abubuwan da Allah ya bata wajen haihuwar nan mu'ujizozi, ma'ana Allah ya keɓance ta wasu abubuwa wadda babu wata mata a duniya da taɓa ganin wannan abubuwan da ta gani. Wannan mai Dala'ilin Nubuwa. Sannan wannan littafin sunansa Nujumul Huda, littafin Maulamu ne Shehu Ibrahim Inyass, ya yi shi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan wasu annabawa. Saboda haka wannan littafi Shehu Ibrahim ya ciro, ya ɗauko wasu abubuwa da yawa ne a cikin Dala'ilin Nubuwa, haka ya faɗa. Mafi yawancin hujjojin da kafa a cikin Dala'ilin Nubuwa ne. Saboda haka shi ba ya faɗi darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan sunan shi littafin Al-Khamil fi Tarikh, shi ma ya kawo tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Khamil fi Tarikh, wannan littafin ya kawo tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu abubuwa na darajoji da kuma da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma wannan tafsira ce ta sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma an faɗi wasu darajoji da wasu abubuwa da aka keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen haihuwa. Wannan shi kuma littafi Hazal Habib, shi ma wasu abubuwa da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda aka haifi da wasu kuma darajoji, wanda wani malami ana ce mishi Sheikh Muhammad Yasir a Madina ya bani shi, ma'ana hadiya. Saboda shi ma akwai darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa. Wannan tamu shi ma Misbahul Munir, shi ma ya faɗi wasu abubuwa wanda Allah ya keɓance mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen haihuwa da sirori na Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sannan kuma wannan Minhajir Rasul sallallahu alaihi wasallam, shi ma littafi ne wanda ya faɗi darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda aka haifa Annabi, wasu abubuwa da suka faru a cikin shi ma. Sannan wani littafin Anwarul Muhammadiyya ne na Imam Yusuf Nabahani, wanda shi ma ma'ana duk abubuwan da mai Ashafa, wanda ita ma shi ma Ashafa shi ta biyu, duk abubuwan da alƙali da bai kawo ba, to Imam Yusuf Nabahani shi ma ya kawo, ya ƙara wasu abubuwa, shi ma ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga haske. Wannan shi wanda La'il Ajaib ne, shi ma ya faɗi wasu abubuwa na kasa'is na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da wasu abubuwa da aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan littafin shi kuma Al-Anwar wal Misbah, to shi ma ya faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga hasken da aka ba da ajiya a wajen Annabi Adamu da zai wafata, ya kira ɗan shi Annabi Shisu, ya ce lallai ka zaɓi wato mata wacce take nagari, domin idan ne wafata za a ɗauki haske daga tsatsona a sa tsatsanka, kai ma kai ma ɗanka wasiya. Haka aka dinga har zuwa Annabi Isa. Wannan littafin da ya kawo da yadda aka ɗaura auren Sayyidatin Amina, ma'ana da Sayyidi Abdullahi baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko a wannan littafin akwai wannan littafin a cikinsa ne yake bayanin ma'ana ana ganin haske a goshin baban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Abdullahi. Sannan shi da Sihayuba bin Dahura suka yunkurin dole sai sun kashe shi. To shi ne ya fita farauta ya tafi a samu mutum kamar 40 ko 50 su bi shi su kewaye shi. Amma saboda ya ce yana da wata himma shi sai na Abdullahi idan ya ɗauko kebo ɗin shi ya harba sai ta shiga cikin wannan ta wani hedin kashe su. To shine Hayuba bin Dahura ya ce musu sanda suka kewaye shi za su kashe baban Annabi, sai suka daga jihatibi mala'iku suna musu magana sama, sai ya ce kawai ku afka mai nan wajen akwai wasu shashe wani wadi ne na aljanu, wannan magana aljanu ne ba su a kashe shi. To kuma mala'iku ne suke so darajar ma'ana mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da kanan shine baca ya kashe su, Hayuwa bin Dahura ya jira cewa man arada shay'an, man arada ibdala shay'an allazi arada Allah an yakuna fa huwa jahil magaru. Inji ba ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi yake cewa wanda yake so ya bata wani abu wanda Allah ya ce abun zai kasance kuma shi lalle sai ya batar da wani abun, to wannan jahili, wannan jahilci ya ruɗe shi. Saboda suna ganin haske a goshin baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya aure Sayyidina ma'ana Sayyidatina Amina, a sakko da hasken a sashi a tsatsan shi, ma'ana a sa a cikin mahaifata suke ganin wannan hasken. Saboda duk garin Makka an san cewa ma'ana ƴan mata da yawa ana ta kawo ana cewa wannan hasken akwai babban alama a cikin wannan bawan Allah. Saboda kowa yana so ya aure shi yaki. Saboda wannan mai littafi ya kawo da za a ɗaura auren ma da kasuwar da aka siya kayayyakin walima da waye da abubuwa da kuma kyawawan ɗabi'un mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana duk akwai ya faɗa. Saboda haka mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu iko muka zauna a wannan waje za a faɗi darajojin Sayyida Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba dan komai ba, menene Allah ya keɓance ta a wajen haihuwa?
To sai ka ce Annabi Isa shi ba da labarin zuwan ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita kuma mahaifiyarsa Allah ya keɓance ta, ya zaɓa, ya ce iz qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa daharaki wasdafaki ala nisa'il alamin. A wannan ayoyi an faɗo su abubuwa guda huɗu. Ya ke Maryam, inna Allaha astafaki, lalle Allah ya zaɓe ki, na ɗaya kenan. To ita ma mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mana da ya zaɓe ta sai aka ce ala nisa'il alami, a bisa matan wannan lokacin Allah ya zaɓe ta, ya ba ta kyautar Annabi Isa. To ita ma mahaifiyar Annabi daga wannan kyauta ba a ƙara yi ba sai lokacin haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ma sai da tuna Amina radiyallahu anha, ita ma inna Allah asdafa, shi ma Allah ya zaɓe ta. Da ya zaɓe ta ya ba ta shine ma'ana haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba ta wannan ajiya. Sannan mata ne guda biyu wanda su ne a ƙarshe daga ita sayyidatina Maryam ta haifi Annabi Isa, daga nan ba a ƙara haihuwar wannan annabi sai Annabi Muhammad, shekara 100 ko shekara 700. To sai Allah ya ce ya zaɓe ta, kuma wannan ayar Allah yake baya sai na Rasulullahi ne labari, yake ta ga yadda aka da Annabi Isa wajen haihuwar gashi. To ita ma mahaifiyar Annabi Allah ya zaɓe ta, ita wacce Allah ya zaɓe ta ya ba ta Annabi Isa, ita kuma sai da tuna Amina Allah ya zaɓe ta ya ba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Muhammadu ba Annabi Isa ba, dukkan annaba 124,000 ya fi su. To saboda haka shine ya zama ya fi su a wajen Allah. Sannan Allah su ɗaba ki na ɗaya kenan. Sannan Allah ya ce wa ɗaharki, Allah ta'ala ya tsarkake ki, da ya tsarkake ki sai ya baki Annabi Isa. Domin idan mace almubazzara ce ko wata shaidaniya ce ba za a ba ta haihuwa annabi ba. Saboda Annabi Ibrahim a cikin littafin Birrul Walidain ya kawo cewa ya je ziyara gidan ɗansa. Da ya je ziyara gidan ɗansa, to sai tadda ya tafi. To Annabi Isma'il ya tafi, sai ya zama da ya dawo sai Annabi Ibrahim ke ce da ya je samu matar ta shi na zuwa shi kenan, sai ya zauna. Matar ta ki kawo mai ruwa, ta ki karɓar shi da wasu abubuwa. Sai ce ya kuke? Ya ce ta ce ai daga faɗan wannan sewa ne ba na jin daɗin zama da shi. To ya ɓangaren abinci? Sai ta ce ai abinci wahala muke sha, kuma ƙarya take. Naman farauta yana nan a gidan sai sun ba wasu ma. Abinci gashi nan, bata ba shi naman farauta ba, bata ba shi abinci ba. To shi na Annabi Ibrahim ya ce mata zo nan, sai ta zo. Idan ya zo ki ce mutum mai kama kaza kaza ya zo. Sai ya kalli ƙofar gidan sai ya ce idan ya zo ki ce ya canza wannan ƙofar gidan nashi ba ta yi kyau ba, ya kuma da ita wani waje daban. Da ya dawo sai ce ba bako ba, sai ce wani bako ya zo mai kama kaza kaza, ya ce a babana ne. Bai ce miki kaza ba? Sai ta ce ya ce in gaya maka ya kira daidai ƙofar gida ya ce an canza wannan ƙofar gida ba ta daidai da gidan ba. Sai ce abin da yake ya ce sake ki. Da musu annaba Allah ya sanar da su amana fasalan mulki. Saboda dama annabi su ya ce rabi qadata ta nemi mulki wa alamta min tawil ahadis, Ubangiji ka bani sanin Masar mafarki. To saboda haka sai ya sake ta. To da ya auro ta kuma da ya zo a lokacin kuma sai Allah ya jarabe su babu naman farauta a gidan ko ba abinci. Amma tana ganin shi ta yi mai shimfiɗa, ta kawo mai ruwa, ta shiga makota bai gani ba, ta ɗan samu masa abinci ta bashi. Da shi ne sai ce ta zauna, ta zauna shi nan sai ce ya kuke? Suna kai ta ce ai, ta ce lafiya lau muke, lafiya to alhamdulillah. Ya kuma wajen abinci? Ta ce ai abinci sai ne wa wasu, kuma abincin karɓo shi ta yi a makota. Mana ya zo lokacin jalala, wacce ko lokacin jamala ne ya zo, ga abinci ga komai, amma da yake mace da yake albazara ce, da yake mace mana ba ta kirki ba ce. To wannan bai Allah ta shiga ta karma Annabi Ibrahim, sannan ta shiga gida ta karɓo a makota abinci ta bashi, sannan zai ta bashi da sai mata addu'a. To asalin Annabi Ibrahim addu'a, rabbi ja'al haza baladan amina warzuq ahli min samarat man amana billahi wal yawmil. To saboda haka abin da ke waro a nan, shi yasa annabawa idan za a fiye sai Allah ya zaba musu iyaye. Annabi Ibrahim ya ce ba ɗansa lalle wannan ƙofar gida ya canza ta, ya samo mace wanda saboda ɗan da za ya fa annabi ne. To shine ya kasance Allah ya zaɓi Maryam ya ba ta Annabi Isa, ma'ana ya ce wa ɗaharki, Allah ya tsarkake ta. To ita ma mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ta shi ma Allah ya tsarkake ta, ma'ana saboda Allah ta'ala ya bata ajiye Annabi Muhammad a cikin mahaifarta, mahaifa ce tsarkakekkiya, sai da Allah ya tsarkake ta, domin ita kadai ta samu wannan kyauta a duk matan duniya ba ta haifi Annabi Muhammad sayyidul anbiya, sadaka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa ɗaraki, sannan ya ce wasdafaki ala nisal alamin, sadaka na zaɓe ki amma matan mutane lokacin.
Ita kuma mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasdafaki ala nisa'il alamin, Allah zai ta a cikin matan duniya gabaki ɗaya, domin duk a duniya ba wacce ta haifi annabin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Sayyidatina Amina ta ba kowace mata a duniya.